Ko uba sun fara azumi sai suka kwanta rashin lafiya cikin Ramadan, ba su samu damar yin azumi 5 ko 10 ba misali, sai suka rasu, ko za a rama musu? A'a. Azumin da ake ramawa mutum shine azumin bakance. Shi ma ramuwar ba dole ba ce. Shine ya ce zai yi azumi in buƙata kaza ta biya, kuma buƙatar ta biya, sai ya mutu bai samu damar yin ainihin azumin ba. Da bai samu damar yin azumin ba, abin da yake wajibi a kan shi, abin da yake, afwan, mustahabbi a kan magadan shi shine su rama mashi azumin. Mustahabbi, ba dole ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Banga oh, ciyarwa zai iya ciyarwa almajirai, kun gane, almajirai masu ko dan kanzo ko dan dago dago, za ka iya ciyar da su, don dama ciyar da miskini guda aka sa. Na'am. Na'am. Itikafi ba mi magana akai ba. Itikafi ibada ce wadda an samo ta daga annabawa da salihai tun na dacen, kuma zama ne a masallaci, mafi ƙarancin shi ya zama wuni guda, shine daga sallar asuba zuwa sallar magariba, ko daga sallar magariba zuwa ainihin wato sallar asuba. Mafi ƙarancin itikafi kenan. Mafi yawancin itikafi kuma ba shi da iyaka. Itikafin nan ibada ce wadda ba a yin ta sai a masallaci, sai dai hadisi ya fassare masallaci da ya ce masallacin Annabi da Ka'aba da kuma masallacin birnin Kudus. Mutane suna cewa, to yanzu mutumin da ya so ya itikafi a masallacin Sultan Bello ko a masallaci kaza da ke gari kaza.